Alaikum rahmatullah. Abu mafi matuƙar muhimmanci a wayarka wanda baka san da shi ba, ya kamata ka sani yanzu. Yan uwa, barka da zuwa Usman Fasaha TV. Yau insha Allah za mu muku wani bidiyo wadda kai, masha Allah, ina mai matuƙar farin cikin sanar da ku wannan bidiyo kuma ne gabatar muku da ita a wannan lokacin, saboda tana da matuƙar amfani ga kowa ya sani. Kafin sanar da ku kowane irin abu muke kunshe da shi a wannan bidiyo, ina roƙon idan wannan shine zuwanka na farko wannan channel, ina roƙon da ka danna min subscribe, ka latsa ƙararrawar sanarwa, ka tura bidiyon nan zuwa ga duk social media da kake. Na gode. Yan uwa, bidiyon yau da muke tafe da ita shine da daman mutane suna ƙoƙarin su je wani guri, misali su je su karatu. Kamar misali mutum ne ya taso, musamman mu idan muka dubi yanayin Afirka, mu da muke yankin Afirka, kamar ni da nake muke Najeriya haka da sauransu, ana samun so tari mutane su taso sanadiyar abubuwan ɗawainiyar yau da kullum, kawai mutum kaga ya rasa ma yadda zai yi ya iya samun dama ya je karatu a rayuwarsa. Misali, sanda yake cikin ƙuruciya ba iya samun dama ya je firamare, sakandare da sauransu. So kuma sai ya kasance ya tsinci kansa a lokacin da yake matuƙar buƙatar ya samu ilimin. Misali, bayan ya girma yana so ya fara zuwa kasuwa, yana business, yana so ya iya wasu abubuwa. Bayan ya fara kasuwanci zai so ya san kamar irin misali a Najeriya yaren Turanci da lissafi sosai da wasu ilimai sosai wanda za su yi matuƙar taimaka wajen ya nasara a kasuwancinsa, musamman in kasuwancinsa ya nasara yana so ya fara fita ƙasashen waje da sauransu. Ko kuma a'a, bayan ya girma ɗin ne yake so da ya zo ya zama wani masani na wani ilimi wanda ya shafi ilimin zamani. Misali, kawai bayan ya girma ne sai ya ji yana so ya zama computer scientist kamar yadda nake yanzu misali, ko kuma yana so ya zama computer engineering ko wani ilimi dai, ga su nan da yawa. So bayan kuma ya riga ya girma, daga nan sai ya fara tunanin ya za a yi ya zama wannan. Kuma zai iya yiwuwa yana so ya samu wannan ilimin ne domin me? Domin ya kasance wannan ilimin idan ya samu baya buƙatar ya je wani ma'aikata a ɗauke shi aiki. Idan ya zama misali computer scientist, za mu iya ƙirƙirar website, za mu iya ƙirƙirar wani application wanda mutane za su dinga amfani da shi muna samun kuɗi da sauran abubuwa da dama wanda za mu iya yi. So kaga irin wannan ilimin ba ma ka buƙatar ka je ka koye shi ka tafi kuma wani guri ka ce a ɗauke ka aiki. Kai ne ƙa'ida za ka yi amfani da iliminka da ƙwaƙwalwarka ka samar da wasu abubuwa masu matuƙar amfani ga al'umma, wanda daga nan za ka dinga samun kuɗi, kai za ka zo ka kafa kamfani kamar yadda muka ganin masu kamfanin irin su Facebook, misali Mark Zuckerberg, da masu Amazon, Jeff Bezos da sauransu, ga su nan da yawa sun amfani da ilimin kwamfuta sun samar da wani applications guda ɗaya ya samo wa mutane miliyoyi aikin yi da samun kuɗi. So ba tare da ɓata lokaci ba, za mu je kai tsaye kan bidiyon namu. Kuna jin dai gabatarwar da muka yi, kun san magana muke akan ilimi. Abin da muke nufi a nan shine mutum ne zai iya samun dama ya je ya koyi duk wani ilimi da yake so, tun daga kan ilimin mafi ƙanƙanta na nursery har zuwa sakandare har zuwa jami'a, a cikin ɗakinsa ba tare da ya je ko'ina ba, kuma ba tare da ya biya ko ficika ba, kuma ba tare da duk duniya kowa ya san yana wannan karatun ba. Sai dai sanda ya ga dama ya bayyana a duniya, gashi ne karatu na iya kaza ma. Gaskiya wannan abun abin matuƙar farin ciki ne. Maimakon mutum a ce sai ya taso daga kasuwa ya je ya kashe kuɗi ya tafi guraren da ake extra lesson ya biya kuɗi, sannan sai ya kai dare kafin ya dawo gida, ya dawo a gajiye. Abin da aka koya masa, saboda yana dawowa gida za a daɗa jibga mata tension, ma'ana ƙalubale na gida da zai zo ya tarar, ga na kasuwa da ya taho da shi, Yana zuwa sai ya haɗe ma gabaki ɗaya, sai ya kasa ma ilimin da aka koya masa, sai ya zama ya wahala ya iya riƙewa. Amma ko wannan, sai ka dawo gida, ka gama duk wani pressure, duk wani nauye-nauye na gida da na kasuwa, ka gama shi tsaf. Da daddare bayan kowa ya bacci, kawai za ka ɗauko bidiyon wayarka, sai kawai ka zo ka ɗauko wannan application, gashi nan, ka buɗe shi. Yanzu za mu fara nuna muku amfanin application ɗin nan. Daga baya za mu nuna muku inda za ku je ku yi downloading ɗinsa a ƙarshen bidiyon nan. Da kuma maybe a wannan bidiyon, in lokaci ya bamu dama, za mu nuna muku yadda za ku yi registration, ma'ana ku yi rijista ku fara amfani da shi out. Idan kuma lokaci ya ƙure, a bidiyo na gaba za mu nuna muku yadda za ku yi activating, za ku sa ya fara ya dinga muku aiki. So bari mu buɗe application ɗin. Gashi nan mun buɗe shi, za mu buɗe. Kuna ganin sunansa Khan Academy. Wannan application masu kuɗin duniya ne, su Bill Gates da sauransu, su suka kashe tiriliyoyin kuɗi a kuɗin Najeriya domin su samar da wannan application ɗin, domin kowa na duniya ya iya samun damar yin ilimi a huce, a kyauta kuma ba tare da ya biya ko ficika ba. Yanzu misali, mu tuntuni mun riga mun na riga na yi registration da email address, na riga na yi komai. Misali, na yi selecting ɗin karatu na wani ɓangare. Misali, na yi selecting ɗin karatun da zai koya min na 'yan ƙasa da firamare ne, ma'ana ilimi na farko wanda ake kai yara wanda aka haifa aka ce za su fara zuwa su karatun zamani, ilimin farko da ake koya musu. To don haka yanzu ba tare da ɓata lokaci ba, bari mu nuna muku samfur na yadda suke koyar da karatu. Bari mu fara muku da maths misali. Amma abin da nake so ka sani, idan ka shiga application ɗin nan, a bidiyo na gaba za mu nuna muku yadda za ku shiga application ɗin, da yadda za ku yi registration, da kuma yadda za ku zaɓi ma ilimin da kuke so, kuma yadda za a ku dinga koya ilimin a huce, a kyauta, kuma daki-daki, dalla-dalla. Komai rashin misali, komai yawan ɗawainiyar da take kanka, za ka fahimci ilimin a huce. Yanzu misali, bari mu buɗe muku kamar nan. Farko dai da muka shiga application ɗin kamar haka, kawai mun tsaya a home ne, kawai sai muka latsa home. To daman tsarin yadda yake, home ɗinka, kai in ka zo yin rijista, kai za ka zaɓi ilimukan da kake so ka koya. Kana cewa ga ilimi kaza da kaza kake so ka koya, kawai da ka shiga application ɗin zaka ga darussukan da ka zaɓa duk za su koyar da kai. Kun ga misali, a matsayin ƙaramin yaro na zaɓa mai ilimi na irga, koyan irga. Da kuma idan yaron kaga kamar misali a ce tun kana yaro so kake ka zama computer science, ga wani nan basics, wasu dokoki na ilimin computer science. Nan kuma gashi wani ɗan ilimi ne gajere wanda zai haska ma hanyar da za ka bi ka je ka yi karatu haka. Misali, kamar ka je ka samu ka zaɓi sana'ar da ta dace da kai. Misali, a wannan na biyu kenan, na biyu gashi nan. Nan gashi yadda zai koya ma ilimin programming, ma'ana ilimin da ake jera ko ake zana website da application na Android da na kwamfuta da sauransu. Nan kuma ga ainihin kimiyyar computer science ɗin, ga maths, ga lissafi, ilimin lissafi na farko wanda za a koyar da mutum. To bari mu shiga misali lissafin, mu nuna, mu latsa muku samfur ku ga yadda abin yake. Misali, ko da dai maths mafi yawan mutane, bari dai mu nuna muku. Yanzu kun ga mun danna playing, zai nuna mana yadda ake lissafi
Put seven.
na bidiyo na sakan 56. Bari mu nuna muku wannan lissafin zai koya wa yaro ne wanda bai iya ma irga ba yadda zai yi irga. Ga wannan abin kenan, yana nufin komai rashin sanin ka a ilimin zamani, idan kai amfani da application ɗin nan zaka iya sanin komai tun daga farkonsa har zuwa digirin digirgir, ka zama dakta A wannan application ɗin duk zai koya ma kuma a kyauta.
Squirrels in the box. All right. So that's one, two, three, four, five, six, seven squirrels. I've put seven squirrels in the box. Let's keep going. This is lots of fun. Put four squirrels in the box. Well, that's even easier than putting seven. One.
Kun ga anan ya ce a sa wa'innan abin nan ɗin guda huɗu. So abin da nake so ku fahimta, wannan kun ga yana nuna irga ne. Kuma ba ku manta ba, na ce a registration ɗin ni da na yi, na nuna ina buƙatar in fara koyan karatu ne tun daga kan mataki na farko na ilimin zamani, ma'ana tun daga sanda kamar mutum yake yaro ɗan ƙararrami kenan. To shi yasa kuka ga an zo ana nuna min yadda zan yi lissafi na iya irga abu. Shi yasa suka ɗauko min ɗan aljani, wannan abun mai kama da mage, suke cewa in sa a cikin akwatu guda huɗu. Na farko suka ce in sa guda bakwai, yanzu suka ce in sa guda huɗu, wanda kaga shine hanya mafi sauƙi da mutum gashi yana ganin adadin abu, gashi kuma ana sawa, wanda yadda zai iya kenan. So wannan shine gajeren takadiri na misalin da na muku. To duk abin da kuke so, kun ga hatta ilimin grammar na Turanci duk za su koyar da kai. Ina ga ba tare da ɓata wani lokaci ba, sanadiyar lokaci ya riga ya ja, za mu yi ƙoƙari na ga mi sallama. Amma kafin nan ina mai daɗa roƙon 'yan uwa cewar dan Allah idan bidiyon nan da muka yi ta burge ku, ku sanar da mu a gurin comment domin mu dinga muku irin waɗannan bidiyon, domin akwai abubuwa da dama wanda suke ɓoya a intanet ba ku sani ba, mu dinga zaƙulo muku su muna muku su. Sannan kuma ku sharing ɗin bidiyon in ta burge ku zuwa 'yan uwa su ma su sani. Sannan har ila yau ku liking ɗin bidiyon nan. Na gode sosai. Kada ku manta kuma da yin subscribe da latsa ƙararrawa. Sai mun haɗu a bidiyo na gaba akan wannan application mai suna Khan Academy. A bidiyo na gaba a shi za mu nuna muku inda za ku je ku download application ɗin, ku yi rijista, ku zaɓi ilimin da kuke so duk a kyauta, ku fara karatu a kyauta ba tare da kun biya ko cika ba. Kuma wannan application ɗin daga ƙarshe ma za su baka certificate na shaida kayi ilimin. Amma wannan zai faru ne idan ka gama karatun ka kaf. Idan ka ga kana da ra'ayin karɓar certificate na takardas, sai ka karɓa. Kuma kawai daman kana so ka iya ne, sai kawai ka ƙyale shi. So ina fatan bidiyon ta burge ku. Sai mun haɗu a bidiyo na gaba. Ku huta lafiya.